Mu ga dalili, amma ita as-salatu khairun minan nawmi ina ta samu? Ita kuma annabi yayi. Ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ina ga shine kiran sallah. To in shine gaskiya wannan kiran sallah na. Billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To sunana Muhammad Jakara, ko a ce Muhammad Musa Jakara. Ni masa'uli ne na masu tabligh, wato muballigai cikin harka islamiyya. Gaskiya ne wannan kiran sallah din, ina ga shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ina ga shine kiran sallah. To in shine gaskiya wannan kiran sallah namu ne. Kuma muna da madogarai da yawan gaske a cikinsa. Na farko dai, ba wanda yake shakkar Ali waliyin Allah ne. In dai mumini ne, musulmi ne, kowa ya yarda Ali waliyin Allah. To da menene dan na ce na shaida Ali waliyin Allah ne zai zama matsala? Bai kamata al'umma musulmi wannan ya zama musu matsala ba. Sannan in aka duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai za a ji inda manzo Allah ke kiran Ali da waliyullah, Ali waliyullah. To idan manzo Allah zai ce waliyullah, to me zai hana mumini ma ya ce waliyullah? Sannan kar a manta, shi kiran sallah ba ma wani ɓangare ne na sallah ba. Misali, mutum yana iya kiran sallah sai tafiyarsa, ba lallai sallah ba misali. To kaga ba wani ɓangare ne ba, kaga ba kamar a ce kabbara harama ba ne ko a cikin sallah ne aka zo da bakon wani abu. To amma idan aka ce Ali waliyullah, an san hadisin Gadir, man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, ba wanda yake musun wannan. An san hadisin da Muslim ya kawo cewa an je yaƙi an dawo, Aliya an je da ganima, Ali ya zo da kuyanga ya wuce da ita gida. Sannan wasu ka rantse sai sun gaya manzan Allah. Ƙarshe wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa. Na ƙarshe da ya faɗa sai manzan Allah ya ce ma turidu bi Ali, sai da ya maimaita sau uku, ma turidu bi Ali, ma turidu bi Ali, ma turidu bi Ali, Aliyu minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kullu mu'minin ba'di. Kaga shugaban kowane mumini ne a bayan manzan Allah sallam. To mu za mu ce mun yi riko ne da wasiyar manzan Allah cewa Ali waliyin Allah ne. Shine muke shelanta wa duniya cewa Ali faɗin nan waliyin Allah ne, wanda tarihi ya tabbatar da cewa an shafe sama da shekara 80 ana zaginsa a kiran sallah da hudubobi na juma'a da dukkan wasu manabir. To kaga tunda akwai waɗanda suka dinga tsine masa, to mu dan mu bambanta da waɗannan, maimakon mu zo muna faɗar kamar inda suka faɗa wa iyazu billah a bakin suna cewa wa ashhadu anna aliyan kafiran la yusalli la yasumu la yaghsilu janaba.
Kuma a kiran sallah suke a wancan lokacin.
Eh mana, ko ba da to don mu bambanta da su, shi yasa sai muke cewa mu mun shaida alun waliyin Allah ne, saboda kuma waliyin Allah din ne. Kaga wannan ya zama dalili. To idan kuma suka ce a'a an zo da bid'a ne ma, sai mu ce musu lokacin da aka yi Ghadir Khumm, a Ghadir Khumm an san dai abin da ya faru a Gadir, ba sai na faɗe shi ba, wanda manzo Allah ya ayyana Ali dan Abi Talib alaihi salam a matsayin wanda zai jagoranci al'ummar musulmi. Ya faɗa ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. To wannan kalmar da ya faɗa, Salmanin Farisi da ya je zai kiran sallah lokacin sallah da ta yi, sai aka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Wasu mutane sun tafi a guje suka je suka cewa ya rasulullah, ka ji abin da Salmanin Farisi yake faɗa? Ya ce me ya faɗa? Sai ce abin da yake faɗa shine yana cewa wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Sai manzo Allah ce to me ya tara mu a nan gurin muke yi? Kaga shi manzo Allah ya ƙara tabbatar wannan magana da Salman ya faɗa shine abin da ya kama wajen, shine ma ya tara mu ma Ali waliyin Allah ne, mu shelanta wa duniya. To kaga ba zai zama damuwa ba. Sannan inda ni ne zan musu tambaya, to mu ga dalili, amma ita as-salatu khairun minan nawmi ina ta samu? Ita kuma annabi yayi ake yin ta, ba mu kalubalanci wannan ba, amma su suke kalubalanci wannan ga hadisai masu yawa. In an duba salatu khairun minan za a ga annabi bai san ta ba, bai ma san dalil, sai bayan barinsa duniya aka kirkiri irin waɗannan abubuwa din, wanda wani sarki yana sallah, yana bacci lokacin sallah aka kira sallah bai tashi ba, mai kiran sallah da ya yana so ya tashi sai dinga cewa fa as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu dalilin da Ta samu kenan.
Amma ba kwa ganin kamar shi kiran sallah, a sauran takwarorinku da kuke da bambancin aƙida kamar Tijjaniya, Kadiriya, Izala da sauransu, duka irin kiran sallah bai ɗaya suke, naku sai bambanta.
To duk da haka.
Wannan ba zai zama da shi wani abu na ƙoƙo da suke amfani da shi wanda kuke da bambancin ra'ayi har suke iya fitar da ku daga addini su ce kun zo da wani sabon abu ba?
Eh, wannan ba matsala, saboda abin da yasa shi addini na Allah ne. Dan sakonsa Muhammadu Rasulullah ya kawo ya isar. Duk wanda ka gan shi musulmi, alfarma annabi yake ci a ciki. Don haka in ma mun bambanta da su a ra'ayi akan irin wannan, ai ba matsala ba ne. Yanzu baka tunanin cewa mu a Kadiriya, da yake na ɗariƙa Kadiriya har yanzu ban fita ba, ai muna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah, Muhammadu Rasulullah, aljiyali waliyullah. Ba mu ce fa laifi aka ba, amma ya a kalmar shahada aka kawo sai da Abdulkadir Jilani, ko baka ba? To ai kowane ma ɓangare yana da nasa wani abu wanda wani ɓangaren ba lallai ya gamsu da shi ba. Amma mu tun da sako ne na Allah wanda manzan Allah ya zo da shi, sannan kuma iyalan gidan manzan Allah da aka yi mana wasici da mu bi su, kuma ga inda suke gudanar da nasu, haka ne dole za mu yi. Wanda kuma kaga ba sa yin wannan, to wala Allah saboda ba su yarda da wancan saƙon na cewa a riƙe iyalan gidan manzan Allah a matsayin masu isar da saƙon ba, shi isa suke ganin duk wani abu da ya zo daga gidan manzan Allah suna kyamatarsa. Wannan shine, ba wani abu.
Kenan wannan kiran sallar duk mabiya mazhabar Shi'a suna amfani da shi?
Gaskiya ne, muna amfani da shi. Sannan abu na biyu da muke cewa, wannan shine kiran sallah, amma mun ka ce duk littattafanmu na Shi'a na fiƙo za ji an ce shaida ta uku, wato ashhadu anna aliyan waliyullah, ba dole ba ne. Haka yake a duk littattafan fiƙo fa, ba dole ba ne, illa kana mustahabban, sai dai kawai shi mustahabbi ne. Duk wanda izo i kiran sallarsa ba tare da ya ce ashhadu anna aliyan waliyullah ba, to a kiran sallarsa yayi. Wanda kuma ya zo ya ce ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin sallah, to shi kuma ya ƙara samun lada ne. Shine kawai, ba wani abu ba.
Kuma a masallatan da kuke amfani da su a ƙasa Najeriya, kuna amfani, kuna wannan kiran sallah ko ba?
Eh, da yake ka san mu ba mu da masallatai, duk al'umma musulmi mun yadda musulmi ne. Shi yasa ma za mu shiga masallacin dan izala yayi alwalarsa, mai alwala shi gaba ya kabbar sallah, mu ba mu bi shi sallah. Muna ganin kuma shi musulmi kuma sallarsa ta yi, kuma mu ta mu ta yi. Da haka wannan ba matsala ba ne. Amma yanzu in zan yi kiran sallah ta a nan, tunda mu muka tare a nan, zan bayyana wannan. Duk kuma inda na samu kaina, ko da masallaci ne an yi sallah, in na so in bayyana zan bayyana, in kuma na so in ƙyale shi ma bai cutar da sallata ba, kuma yin saɗin bai wuce mustahabi ba.
Wato aƙidar ku bata hana duk wanda yake musulmi a shiga masallacinsa a yi sallah ba, sabanin yadda wasu ke da bambancin aƙida suke ake iya ganin haka ta.
Gaskiya aƙidar mu ba ta da bambanci, ba ta hana wani ya shiga ya bi wani sallah ba. Da haka duk inda wani sallah ta kama za a ga ai muna bi. Su ma da kansu suna gani, har ma a baya wasu in suka gama mun shigo masallaci sai ga suna koran mu daga masallacin, kuma su za mu fi ba mu ne za mu bi su.
Amma kun tambaye su me yasa a matsayin ku na duka musulmi da kuka haɗa kalmar la ilaha illallah?
Ban ji ba.
Kun tambaye su me yasa har suke so ku fita?
A'a, to ai su tunda sun san mu yan Shi'a ne, ka san a istilahin su Ahlus Sunna suna ganin duk wanda yake dan Shi'a ba musulmi ba ne. Kuma me dalili? Sai suka ce wanda bai yarda da halifancin sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman ba ne, shine kawai wanda kuma duk bai yarda da wannan ba sun ce kafiri ne. Mu kuma ba cewa muka ba mu yarda ba, abin da muka ce su kansu ma Ali dan Abi Talib manzon Allah ya dora musu su bi shi. Su kansu ma manzon Allah ya yi wasiri da su bi iyalan gidansa ne.
Kun yarda da halifancin su sabanin yadda wasu suke faɗa ke?
A to muna kallon su a matsayin halifofi mana misali, amma in ka ce mana suwaye imaman da manzon Allah ya kafa mana, suwaye halif, ai ko yanzu misali in ka zo za mu ce Abubakar ba halifa ba ne, ba za mu faɗa masa ba, saboda halifanci ne wanda mutane suka ɗora shi, ba manzon Allah ya ɗora shi ba. Babu wani hadisi a duk duniya da manzon Allah ya ce na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu kuma Ali. Babu wannan hadisi, ko baka lura ba? Sannan babu wani hadisi da manzon Allah ya ce halifofi a bayana mutum huɗu ne, babu wannan hadisi. Amma mu muna da hadisin da ga sunan har a sunna, su ma suna da hadisan da manzon Allah ya ce halifofi a bayansa mutum 12 ne. Ya ce na farko Ali ne, na ƙarshe kuma Imam Mahadi ne. Ka gane? Don haka to yanzu wanda mutane suka zaɓa ya kamata mu bi, koko wanda manzon Allah ya ce mu?
Ya ayyana mana.
Kuma ba wai yanayin hadisan da yawa ku ne binciken ku bai kai kan waɗannan hadisan da.
A'a, to su fito su faɗa mana. Ai ba tun yanzu muke ta ƙalubale a kai ba. Su kawo hadisin da ya ce halifofi mutum huɗu ne, shine Abubakar, Umar, Usman, Ali. Su kawo. Ai kaga misali ma halifofin ma ai uku ne, daga baya ne aka samu Alin suka sa shi. Ai da babu shi. Aka ce Abubakar, Umar, Usman, ba a faɗa Ali, an yi shiru.
Wasu daga cikin mabiya ana zargin kamar ko suna iya jifan waɗannan halifofi da wasu kalamai waɗanda ba su dace ba.
Kamar me misali? Ban gane ba. Ka fahimta? Idan na ce maka Annabi ya ce mana ga halifofi 12, mutane sun zaɓi sai na Abubakar da Umar da Usman. To wannan zaɓin manzo Allah, wannan zaɓin mutane. A matsayina ni da na imani da addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma tabbatar gobe kiyama Allah zai tuhume ni akan wannan addinin da saƙon da manzo Allah ya zo da shi, a kansa za a hukunta ni. To menene dalilin da ba zan bi na manzon Allah ba, zan bi na wanda wasu mutane ne suka zaɓa? Kar a manta, a yi haƙuri, kar a ce na yi zagin, tunda ba zagin ba ne. Wa'annan sahabban gaba ɗayansu ai da mu kafin zuwan Annabi, haka ne? Sun samu shari'a ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah ne. To yanzu manzon ne ya kamata ya ce a yi, koko su ne ya kamata su faɗa? Kaga manzon ne ya kamata ya ce a yi. To manzon ya ce kuma ba a yi ba. Idan kuma muka koma aka ce a'a, ai mu kin yadda da Abubakar don kafirci ne ko abin da ya, to sai da Zahara har ta bar duniya, wacce ita tsokar manzon Allah ce, jikin manzon Allah ne, har ta koma da Allah bata bi abu. Ina nan kuma a rubuce, kuma ba shi a suka rubuta ba, sunna suka rubuta. Har ma Buhari na cewa mata wahiyar wajbana ala Abubakar wa Umar, ta bar duniya tana fushi akan Abubakar. To yanzu in yar manzan Allah, wacce manzan Allah ce fushinta fushin Allah, yadda ta yaddar Allah, tana fushi da mutum, ko baka lura ba, tana fan fushi da mutum fa, to ai kaga Allah bai yadda ba, tunda an yadda manzan Allah ce fushinta fushin Allah ne, yadda ta kuma yadda Allah, to bata yadda da wannan ba. Kuma Buhari da Muslim duk sun ruwaito wa'annan, ba wai shi a suka ruwaito wannan na sunna din.
To a ƙarshe muna godiya. Ina saƙonka ga waɗanda da suka kalli wancan kiran sallah ko kiran sallah ku da bai ga sha?
Abin da za mu ce saƙonmu gare su shine, shi fa addini faɗi gare shi, addinin nan faɗi gare shi. Wasu sun kwatanta shi da a matsayin kogi, wani ya shigo kogi ta gabas, wani ta yamma, wata ta kudu, wata arewa. To waɗanda duk wanda fa shigo ta gabas, ba yanda za a ce ya ga abin da yake kudu da arewa da yamma, ba zai yiwu ba. Iya abin da yake gabas, haka shi ma ne yamma. Da haka in wannan ya inganta daga Annabi, ai an gama magana. Da haka abin da nake so da su, su yi bincike ne, amma su sani ba mu da wani alkali in ba Allah ba, ba mu da maceci in ba Annabi Muhammadu ba. Kuma sai ka je akan shimfiɗar Annabi Muhammadu za Allah ta'ala zai karɓe ka, kuma manzon Allah ya cece ka. Don haka addini na Allah ne, ba na wani ba. Manzon Allah shi kansa rayuwarsa da iya gama, sai an ce ya ce yake cewa, sai Allah ya har ma ya ce kul in ma in atabi illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi face abin da aka yi min wahayi. Kaga wahayi yake bi. Allah ya shirye cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu, duk abin da ya faɗa ba furucin san ransa ba ne, wahayi ake masa. To duk abin da ake masa, in dai kai mumini ne, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi, ya faɗi magana haka zaka bi.